Amma na tabbatar ma mutanen jihar Katsina, ni dai duk abin da zan iya yi a matsayina na gwamna na in ga an zauna lafiya a jihar Katsina, da kuɗi ne, da ƙarhina, da tunanina, da basira, da neman shawarwari, wallahi zan yi. A lokacin da aka kashe mutanen nan suna sallah a masallatai, mun ji wasu jagororin adawa a jihar Katsina ana taɓi ana shewa a gidajensu. An kashe al'umma, za su samu nasara a kan jam'iyyar APC. Koro su za su iya shiga su ɓoye. Kuma mutanen garin nan suna taimakon kansu, mazaje ne, saboda ai an daɗe ana kawo musu harin ba a samu nasara ba. Kuma yana da kyau a san cewa, ok, wannan harin da aka kawo, sun kawo shi ne a ramuwar gayya. Kusan kwana 3 kan a kawo harin, mutanen garin sun kashe 'yan ta'adda kusan guda bakwai, sun anshe baburansu da makamansu. Shi ne suka kawo harin ramuwar gayya na rashin imani ga mutanen da suke sallah a cikin masallaci. Mun je garin, mun ga halin da mutane suke, mun ga marayu da aka kashe iyayensu. Daga bayanan da muka samu wurin shi limamin garin, wanda yana jan sallah lokacin da aka zo aka kashe mutanen, an kashe mutum 17 a cikin masallaci. Sannan a wajen masallacin sun kashe mutum takwas, wanda ya kawo wajen mutum 25. Sannan kuma sun je sun ƙona gidaje kusan guda 20. Na shiga kusan gida guda takwas cikin wa'anda aka ƙona a cikin garin. Sannan kuma mun ga wa'anda aka mutu aka bar su. Kuma mun jajanta musu, mun masu fata alheri. Muna kuma masu ta'aziyya. Amma kiran da nake yi ga mutanen jihar Katsina, hidimar tsaron nan hidima ce wadda za mu fitar da siyasa a kanta. Hidima ce wadda za mu haɗu baki ɗayanmu mu yi maganinta. A lokacin da aka kashe mutanen nan suna sallah a masallatai, mun ji wasu jagororin adawa a jihar Katsina ana taɓi ana shewa a gidajensu. An kashe al'umma, za su samu nasara a kan jam'iyyar APC. To ita shi shugabanci kuma wannan mutanen su ne suke son su zo su shugabanci jihar Katsina. Suna murna da kashe 'yan uwanmu da aka yi saboda siyasa. To ya kamata mu yi hattara da irin wannan abubuwan, kuma mutane su ankara. Kuɗaɗen da suke ba gidajen jarida suna ta yaɗa ƙarairaki. Da shi suka ɗauki kuɗin ma suka sai masara suka aika ma wanda aka kashe 'ya'yansu da iyayensu. Kuma ai sai akwai jihar Katsina mutum zai mulke ta. Sai da zaman lahiya a jihar Katsina mutum zai mulke ta. Kuma ai in muka yi maganin tsaro, muka haɗu mu mutanen jihar Katsina muka kawo ƙarshen maganin tsaro, shi ne darajar mu za ta fito. Amma in siyasa ce, an ba mu taɓa jin tsoronta. Mun sha kada su, kuma su hito za mu ƙara kada su. Ba wani abu ba ne ba a siyasa. Ba ma tsoron kowa, ba ma shakka kowa. Amma abin da ya shafi al'umma da za a haɗu a kawo ƙarshen shi, to kamata ya duk mai hankali bai natsuwa ya natsu, ya fuskanci abin da ya shafi al'umma. Sanin kowa ne mutane na magana tsaro gwamnatin tarayya ke da shi kamar yadda constitution ya bayyana. Amma a matsayinmu na jagorori na shugabanni ba za mu riƙe hannuwanmu ba mu ce sai da gwamnatin tarayya ta zo ta ce kaza sannan mu yi maganin tsaro na. Shi yasa muke yin iya abin da muke yi. Kuma ƙohohinmu buɗe suke, gidajenmu buɗe suke, wayoyinmu buɗe suke. In mutum yana da wata shawara wadda ta ɗara tamu, wadda ta fi tamu inganci, ya kawo mana. Wallahi in ta fi tamu za mu ɗauki tashi domin mutanen jihar Katsina su zauna lafiya. Kafin in dawo na buga ma manyan malamai a jihar Katsina waya, na buga ma manyan mutane a jihar Katsina waya, ina tambayar su shawara. Mu mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, amma abin nan ga yadda yake ɗauka wani salo. Shin in kuna da wata shawara da ta ɗara tawa, ku gaya mani. Kuma yanzu haka zan kira taron mutanen jihar Katsina, Mu zauna, duk wanda ke da wata shawara ya bamu wadda ta hita mu za mu ɗauka. Mu abin da muke fata, Allah ya ba mutane zaman lafiya. Mu iyakanmu a matsayinmu na 'yan adam mu yi iya ƙoƙarin da muke yi, amma kawo zaman lafiyan Allah kaɗai zai iya kawo shi. Amma mu za mu yi duk abin da muke iya yi mu ga an zauna lafiya, amma shi zaman lafiyan Allah ke iya kawo shi. So shi yasa muke son kowa ya shigo cikin hidimai, kowa ya tallafa, ba wanda bai da gudunmuwar da zai bada na a samu sauƙi a matsalar tsaron da muke fuskanta da ita a jihar Katsina. Fatanmu Allah ya zaunar da mu lafiya, kuma in Allah ya yarda wannan abin zai zama tarihi. Kuma kullum mutane ba su faɗan alheri sai sharri. Yau yaushe rabon da a kashe wani mutum a Jibiya? Yau rabon da a kashe wani mutum a Batsari? Yau rabon da a kashe wani mutum a Safana? Yau rabon da a kashe wani mutum a Ɗan Musa? Da duk jihar Katsina ba inda ya kai wa'annan wuraren ɓaci wajen maganar. Kuma yanzu duk inda 'yan ta'adda ke shiga su yi ta'addanci, za ku ga wuri ne wanda ke da wahala a kai kafin daga bakin hanya a je wurin, wato zai ɗauki lokaci. Irin wa'annan wuraren suke zaɓa suna zuwa suna yin ta'addancin da suke yi. To fatar da muke yi, Allah ya kawo mana zaman lafiya, kuma Allah ya kawo mana taimako. Kuma muna fatan cewa mu samu haɗin kai na al'umma wajen neman sauƙin wannan matsalar, domin daga cikinmu muke ba su labarin abu kaza. A nan airport za ka ga wasu in an jirgi ya tashi su za su buga ma 'yan ta'adda cewa jirgi ya taso ku ɓoye. Wasu ke kai masu abinci daji, wasu ke kai masu mai, wasu ke kai masu ƙwayar da suke sha, wasu ke saida masu bullet, wasu ke saida masu bindigogi, duk daga cikin gari. So abin yana tare da mu. It requires community involvement kafin mu iya kawo wannan matsalar. Sai kowa ya ba da gudunmuwar shi a cikin wannan hidima. Na sha faɗa, na sha faɗa, na sha faɗa. Muddin kowa bai ba da gudunmuwar shi ba, wallahi wannan abun zai daɗe cikinmu. Kuma mu namu dama mu yi ƙoƙari, amma kawo ƙarshen matsalar tsaro Allah ke da ita. Amma na tabbatar ma mutanen jihar Katsina, ni dai duk abin da zan iya yi a matsayina na gwamna na in ga an zauna lafiya a jihar Katsina, da kuɗi ne, da ƙarhina, da tunanina, da basira, da neman shawarwari, wallahi zan yi. Kuma muna nan muna ta yi. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitinai. Allah ya ji ƙan wa'anda suka rasu. Allah ya ƙara mana zaman lafiya a jihar Katsina. Kuma muna godiya ga muƙaddashin gwamna da kwamishinan tsaro da shugabannin tsaro na jihar Katsina duka waɗanda suke ba da gudunmuwa, da 'yan jarida ma da suke ba da gudunmuwa da labarai na ainihi wanda zai taimaka ma mutane wajen kawo zaman lafiya. Duk muna yi kowa godiya, kuma muna godiya ga mutanen jihar Katsina baki ɗaya da suka ba mu wannan dama, da kuma har yanzu ba su samu karaya ba daga abin da muke iya yi a matsayinmu na gwamnati. Assalamu alaikum.